Amma alaika salam. A baba? Shigo, shigo.
Ashe kana ciki.
Baba? Bismillah, shigo mana, ai gidanka ne. Yawwa, shigo. Ina nan ciki.
Ikon Allah. Ashe rai kan gare dan koliya ga fara.
Wallahi ka gani.
Kai kaɗai ne a zaune ne?
Ni kaɗai ne.
Kai kai kai.
Ya fama?
Kai fama ana yi. Salamu alaikum.
Amma alaika.
Yana lafiya?
Lafiya.
Ya hidindimu, ya haƙuri da mutane?
Alhamdulillah.
Ya yara?
Lafiya. To lafiya na ganka da yammacin nan?
Eh, lafiyar kenan.
To.
A yau kwana na kusan 10 wani abu, farin ciki kullum nake.
Me ya faru kake farin ciki?
Wannan ba Allah da aka yi mar ƙarin girma.
Wa wannan ɗan sanda?
Ɗan sanda.
Kabiru Sale Umar kenan.
Ai wannan ba Allah in ka ji yanda ake yabansa, kai tun kafin ma taron ya zo. Tun kafin taron ya zo jama'a suka ci buri, mutanen gari da matasa da mata da maza. Kai wannan ba Allah ne a Najeriya mako akwai ɗan sanda irin wannan?
A to ai ni kana cewa taro taro taro. Wai wane ƙarin girma aka yi masa kuma wane irin matsayi yanzu ya samu?
Matsayin da ya samu DSP.
Eh, ani na uku kenan.
A ne na uku.
Ya haura biyu.
Ba Allah nan fa shi saboda tsabar iya aiki. Kaga dai ba zazzage ne, amma ya zo ya gyara Kano. Kano ta gyaru. Ba Allah nan yanzu a garin mu Bichi. In ka ji irin yaban da ake masa na iya aiki. Kai shi saboda tsabar iya aiki fa yana gida ma zai tura an kwata kamo mai laifi.
In dai an ce da mai laifi a gurin.
Ƙwarai kuwa. Dan shi kaga baccinsa ma aiki ne. In yana bacci to ankokinsa gaba ɗaya sun fito waje suna kama mai laifi.
Yana kwance.
Yana kwance.
To ko shi yasa wata unguwa da ta addabi mutane yayi wajen ƙoƙari na ganin ya magance matsalar
Wajen shi wajen bushe-bushe ba?
Mm.
A'a baban Allah. Shi fa wannan ina za ka aiki, daga ina kake aiki, jajirtacce ne. Shi bai sanya ka kowa a cikin kasala. Ya fi so idan mutum da gaskiyarka, to kai yi komai da ƙarfinka. Idan kai mai laifi ne zai kama kai ma nasiha, baya cin hanci, baya rashawa, gaskiya da gaskiya yake. Kai shi hukuncinsa ma gaba ɗaya daga cikin hadisai, duk abin da hadisai ya tsara da Ƙur'ani shi yake bi. Bayan Allah ne.
To ai ni in ban da kai ban taɓa jin wanda ya zo yana yaban ɗan sanda ba. Dan ɗan sanda gani ake ba ma abokin hulɗa ba ne.
A mummunar fahimta suka musu. Mutane ne waɗanda gaba ɗaya ƙwaƙwalwarsu kaga, ka san akwai abin da za ka fahimce ta baya, akwai abin da za ka fahimce ta gaba. To ɗan sanda abokin kowa ne. Sannan kuma ɗan sanda mafi yawancin kai gyara suke, amma waɗannan bayan Allah, wannan bayan Allah babu irinsa. Babu irinsa. Shi fa in dai kai, shi kaga bai yadda ka ci hanci a gabansa ba.
Kuma in ka ci aka kawo ƙara ya ɗau mataki.
Babban mataki ma, sannan bai yadda talaka ya zalunci ma'aikaci ko ya zalunci ɗan uwansa ba, bai yadda ma'aikaci ya zalunci talaka ba.
Ka ce shi ba ruwan da batun in bai da ko sisi ya ce a je a kamo mai laifi a samu.
Ina marasa tawakkali ne suke wannan ai. Marasa tawakkali ne. Shi fa yanzu bayan Allah na ma ce aka yi masa sunansa aljanna mai masoya da yawa.
To wai yanzu wannan wane wasa na je ana magana za a gudanar?
Eh. Yawwa, akwai bal da za a yi. Ni ma ina daga ciki, ko in zama rafali, ko in zama lahiman, ko kuma in zama ɗan wasa.
A wannan tsufan naka?
Kamar ya?
To in banda abin ka a wannan tsufan naka ina kai ina zama wani rafali?
Bayan Allah ni lokacin da nake matashi na yi gola a aljanu sun fi kashi kulab uku. Kuma yanzu da ni za a je kai ni ko ma a ce na manta bal ɗin zan je in yi kallo.
Eh, amma saboda DSP.
Saboda Ƙwarai kuwa.
Kabiru Sale Umar. A to na san in ba da shi ba ai ba za ka filin ƙwallo cikin
To ai dama abin namu ne na gida mara ta kama kwaɗo. A mu da muke tare da su kuma ai saboda shi ne ai.
To wai kai a girman ka kaga kai dai baka da wata alaka da 'yan sanda. Wai mai burge ka shi haka kake son ka je taron nan nashi?
Kaga. Bayan Allah nan abin da ya burge irin adalcin da yake yi da kuma sanin darajar kima ɗan adam da yi da sanin darajar dokan ƙasa da sanin darajar cewar 'yan ƙasa 'yan ƙasa ne, waɗanda ba 'yan ƙasa ba ma ya san al'umma ce, kuma yana daraja kowa, bai ganin bai karya doka. Sannan duk wani abu mutumin nan fa yana da adalci. Adalcinsa ne yasa jama'a suke son sa. In banda zaman lafiya, ya za a ce jama'ar gari sun haɗa gungu Za a je a yi wa ɗan sanda don ana mar ƙarin girma.
Ta yin murna.
Ta yin murna.
Eh, na gaskiya ne wannan.
Yawwa, to zaman lafiya ya kawo haka da kuma jajircewar da yake akan aiki, kowa yana burge shi. To haka ne.
Kabiru Sale Umar yana.
Kabiru Sale Umar ai mutum ne ingantacce, don haka ni a yanzu kullum zan ringa kwanan masallaci akan sai an ƙara nan da shekara 1 insha Allah sai ya zama aiki.
Allah ya amince.
Insha Allah. Wannan ba kaga yanzu a garin mu bice fa, saboda tsabar sanin iya aiki bayan Allah nan sauro ma ya daina cizon mutane. Sauro.
Yanzu ba ɓalla shaguna.
Ba ɓalla shaguna. Ba kai da mai awar idan ta zo ta kasa a bata tashi ba a cuce ta ₦500, 600, 1000, amma yanzu baiwar Allah harbin jama'a take canjin ka can yana na yafe miki jeki.
Saboda an kawo matsala. A to ai shikenan, ni yanzu ka gane tun da ka faɗa haka saboda kai ɗin zan haƙura, ni ma zan je kallon bal ɗin, amma ka jira ni.
Ba kaga.
Eh.
Barin kashin a ciki baya maganin yunwa.
Ni akwai abin da zan ɗan yi ne a gida mai
Ni ba zan jira ka ba saboda na san na jira ka ma ɓata min lokaci za kar a je a fara abin bana nan. Fara in yi sauri.
Eh, ba.
In ka taho daga baya, ka taho, ka taho. Ni ka same na can aji saboda na ga kai ba sauri kake ba.
Lafiya za kuma a gama shi lafiya da yardar Allah. Tunda aka fara wannan wasan dai ana 0-0.
Assistant Superintendent of Police zuwa Deputy Superintendent of Police. Akwai Uba Muhammad daga Inspector zuwa ASP 2. Akwai Aminu Zubairu. Akwai Umar Muhammad, shi ma ya samu ƙarin girma daga Inspector zuwa ASP2. Akwai Aminu Zubairu, shi ma na gan shi a wannan guri, shi ma ya samu wannan ƙarin girma daga Inspector zuwa ASP2. Akwai Awal Hassan, wanda kusan kowa al'ummar wannan gari sun san samu tun da muka taso ma mun zata dan wannan karamar hukuma ne. Shi ma ya amfana da wannan ƙarin girma daga inspector zuwa mukamin ASP2.